Aiku kuma Allah ya bar abun haka. Ashe Allah bai nufa ba ke. To tunda Allah bai nufa ba, a bar abun haka ya wuce haka Allah yake so. Irin wa'annan mutane suke tuhumar sahabbai da ƙarya da jahilci da nifaka, ya ce kamar nazzam nazzamiya. Yace wa zalika yujibu radduhu lil ahadith allati ja'at an tariqi haula'i sahaba. To tunda suna tuhumar sahabbai da ƙarya da jahilci da munafunci, suna suka sunayensu, suna mai da su fasikai, bai da adalcin su ba, to haka irin waɗannan masu wannan ra'ayi duk lokacin su ga sunan wani sahabi ya rawaito wannan hadisi, sai su jefar da hadisi. Bina'an ala ra'ayi Wasil wa Amr wa man tabi'ahum. Idan aka gina wannan aqida a bisa ra'ayin Wasil ibn Ata da Amr da wanda ya bi su, sai su watsar da wannan hadisi. Wa anna akhbar al-ahad la tathbutu inda Abi Hudayl. Abu Hudayl baya ganin halaccin amfani da hadisin ahad, hadisin da mutum ɗaya ko biyu ko uku suka rawaito. Haka man illa idza Rawaha 20, sai hukunci sai dai idan mutane 20 ne suka rawaito. Sai dai ka sharadi mai wahala, ya ce bainahum wahid min ahli janna, a samu ɗaya daga ciki lallai ko aksar dan aljanna ne. To wa ya ga maka dan aljanna ne? Ta ya ƙasar dan aljanna ne? Haka ba za a karɓa ba ke baya so da maka karɓa. Dabara ce ya kawo sharadi mai tsanani yadda baka yi cikawa, shi na a watsar da shi. Wa annan nazam yunkiru hujjiyat al-ijma' wal qiyas. Haka nazam bai da cewa ijma'i hujja ba, bai da ijma'i zai dinga haɗuwa a wannan shekarar bai haɗuwa a wata shekarar bai da ba, bai da qiyasi ba. Sannan wa qat'iyyatul mutawatir, bai da cewa lallai hadisi mutawatir in ya zo yana hukunci girgar ba, bai da wannan. Shine malam ya kawo bayani a footnote na 35 a cikin ya kawo maganar As-Subai a cikin Suna Mukanatuha, shafi na 140, ya ce wa qala, yake cewa wa qad kana li mawqifi al-mu'tazila min as-sunnah, ya kasance daga cikin mawqifi na ra'ayin mu'tazila akan sunna, hadha al-mawqif al-mutatarrif, irin wannan ra'ayi mai tsanani, al-mubayin, wanda yake mai kishi ko mai kishiya da aqidar jumhurul muslimin, yake karo da aqidar jumhurul musulmi. Yace atharun kabirun fil jafa'i baina ulama'i sunna, ya ce ya jawo wato atharun kabir, tasiri mai ƙarfi wajen suka da zagi ga wajen malaman sunna, wa ru'usul mu'tazila, da kuma manya-manyan ginshiƙai gumagumai na shugabannin mu'tazila. Wa qad tatawwara al-jafa'u bayna al-fariqayn, an samu saɓani da suka tsakanin malaman sunna da manya-manyan malaman mu'tazila akan irin wannan matsala. Ila an waqa'at fitnatu khalq al-Qur'an, ana nan ana ta sukar juna, ana ta sukar har sai da aka samu fitina mafi tsanani, ita ce maganar Qur'ani an halicce shi ne ko ba halicce shi. Allati hamala al-Ma'mun liwa'aha, wanda khalifa Ma'mun a lokacin shi ya ɗauki tutarta ya baza ya watsa ta zama matsala ta siyasa a shekara ta 218 bayan hijira. Wa ja'ala ad-dawlata rasmiyan tujbiru an-nasa ala ma la ya'taqidun, ya amfani da mulkinsa da siyasarsa ya dinga tilasta mutane, yana tirsasa su suna i'tiqadi akan abin da ba su yarda da shi ba. Wa kana lil muhaddithina mawqifun mushrif aw musharraf, lalle malaman hadisi sun ba da gudunmawa, mawqifi mai sharafi mai daraja fi difa'i an haqqi, wajen kare gaskiya. Wa ma laqahu Imamu sunnati Ahmad bin Hanbal rahimahullah, kuma kaga irin abin da Imamu Ahlus sunna wal jama'a ya samu irin wannan wato jarabawa a irin wannan matsala fi dalika min sijin, yadda aka kulle shi, wa darbin, aka dake shi mada 13 sana, shekara 13 ana dukan sa ana kulle shi Imam Ahlus sunna. Yace ablughu dalil, dalili mai ƙarfi mai nunawa alama nala ulama'i sunna min ittihadin wa adan, na daga abin da malaman suna suka samu na daga cizgunawa da cutarwa. Hatta walil Mutawakkil al-khilafa, har sai da khalifa Mutawakkil zama shine khalifa sanata 32 wa 200, a shekara ta 232 bayan hijira ya zama shine shugaba. Dududu shekara nawa in ka duba za gani shekara wajen kusan 18 ko 13 aka yi ana wannan matsala. Fa a'lana mailahu ila ahli sunna, sai khalifa Mutawakkil ya bayyana karkacewarsa ko kuma karkatarsa da bin ra'ayin malaman sunna, wa azala 'an nasi tilka mihna, ya cirewa mu'minai mutane irin wannan jarabawa da Allah ya musu da jarraba imaninsu da aqidarsu.
Wasu malaman da dama suka fada ciki sun fada ciki, tsoron kada ya masa bulala, tsoron kada a kashe shi. Ya ce masa Qur'anu makhluq, sai ce na. To Allah ko shi zai masa hukunci. Wani kuma daman ya yarda. Akwai malamin da ya tawili. Aka ce Qur'anu makhluq, ya ce hadhihi al-khamsatu makhluqa. Ya ce Qur'an, at-Taura, al-Injil, Zabura, Dauda, Sofi Ibrahim, hadhihi al-khamsa makhluqa. Ya kidaya su da baki, amma ya yi haka kuma me yake nufi? Dan yatsun hannunsa makhluq. Shikenan suka ce wuce, ba kashe shi ba. Wa zalika adhaful imani, ko ba adhaful imani ba ne? Raunin imani. To wani wanda ba da imanin ma ba da ciki gaba ɗaya. Amma sai Imam Ahmad har munazara ake da shi, har da bai ake da shi, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, kuma ya rubuta su. Aka ce Qur'ani ba makhluq ba ne. Qur'ani magana Allah ce, ba halittar ta aka yi ba. In ka ce magana Allah an halicce ta, abin da ya fito daga bakin wanda aka halicce shi, shi ma halittacce ne. Abin da ka faɗa an halicce shi, mu abin da muke faɗa halittarsa aka yi, saboda mu halittattu ne. To Allah ko ba halittarsa aka yi, saboda abin da ya faɗa ba halittarsa aka yi. Kaga idan ka ce magana Allah halittar ta aka yi, ka shabbaha Allah da ɗan adam, ka kamanta Allah da mutum. Kuma Allah ce mai laisa ka mithlihi shay, babu abin da ya kamata Allah. Sau daga irin wannan gudunmuwa da Imam Khalifa Mutawakkil yayi, bisa an ce masa Imam, shi ya dawo da wannan sunna, ya karkata zuwa ga Ahlus sunna, kuma ya cirewa mu'minai wannan musiba da fitina. Wa rafa'a min aqdaril muhaddithin, sai ya ɗaukaka darajar malaman hadisi. Wa tadha'ala al-mu'tazila, su kuma mu'tazila suka samu kaskanci, suka dinga samun rauni ba'da zalika hatta lam taqum lahu min ba'daha qa'ima, har sai da kasancewa sun daidaita ba a ganin su, an neme su a rasa. Wa adda ma al-asafi hada sira ila natijatayn khatiratayn fi ma yata'allaqu bis sunnah. Yace amma wannan sira, wannan rikicin da aka yi, sai ya haifar da sakamako guda biyu mai hadari game da sunna. Yace ulahuma, wannan sakamako na farko shine ma fatahu ru'asa'u al-mu'tazila, shine abin da wato manya-manyan malaman ko shugabannin mu'tazila suka buɗe min thagarat, na daga fajwa, fili da tsiya, shine thagara. Mai thagara shine kamar gagaru sai a huda abu a jikin abin da yake a haɗe, aibantawa ne. Idan mutum yana da gidansa aka huda, wanda yake waje zai ke leƙa shi. Akwai katanga ta daular musulunci, boda ta ƙasar musulunci. Idan aka samu tagara, babu wannan ginin na katangar, abokan gaba sai afkawa. To sai wa'annan mu'tazila suka ja wannan fitina ta ba da tagara, ta fara fajwa, ta ba da fili wanda yake akwai datsiya a ciki fi makarantar sahaba, wajen darajar sahabbai da matsayinsu, saboda an soke su, an la'ance su, an ce munafukai ne, an ce makarata ne, an aibanta su, kuma abin ya bazu. Istata'a minha an yalija almuta'assibuna min almustashriqin. Saboda haka sai aka samu mustashriqai. Su ai mustashriqai? Turawa wanda suke zuwa daular musulunci ko ƙasar musulunci su koyi larabci, su koyi ilimin addini, su koma ƙasar su, su rubuce-rubuce, ba dan su zama musulmi ba, a'a, dan su aibanta musulunci. Su ne al-mustashriqun. Guda ɗaya al-mustashriq, da yawa kuma al-mustashriqun. Da turanci sun su orientalist, haka suke. Su ne wanda suke talabul istishraq, ko suke so su sami ilimin mutanen shar, wato gabas. Saboda wa'annan mustashriqun nan da ya kasance sun samu dama suna sukar himma haula, suna shiga cikin katangar da ta kare wa'annan mutane addadda almayamin, wanda suke kare sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, almayamin wanda suke da albarka, sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, suka samu damar taba su da suka su. Dama da sai bango ya tsage, dan gare ke samu yake bakewa. Da ba da an samu mu'tazila sun fara zagin sahabbai ba, ba wani bature duk jan kunnensa ya ce zai zagi sahabban ma'aiki sallallahu. Har shi masu sai magana akan Abu Hurairah, sai magana akan Anas, sai aibanta wani sahabbai. Har su ne aka samu intisharin labarin suke cewa ai hadisi ba a fara rubuta shi sai bayan shekara 100 bayan hijirar ma'aikin sallallahu. Ba can kuma haka ba ne.
An ba rubuta hadisi tun a zamanin ma'aikata, tun bai faku ba. Asalin ce uktubu li Abi Shah, ku rubuta wa Abu Sha hadisi ma'aikin sallah. Sai na Ali ya kasance da suhuf, wasu 'yan takardu yana rubuta. Abdullah bin Abdul As yana da sahifatu sadiqa, duk abin da ya ji sallam sai ya rubuta. Sai wani ya suka ce, a kake rubuta hadisan ma'aikin sallah, bacin mutum dan adam ne, zai iya magana a cikin fushi, zai iya magana a cikin farin ciki, kar ka rubuta. Ya ce, ya Rasulullah, ga abin da Musa suke cewa. Asalin ce uktub wallazi nafsi bi yadi, ka rubuta, na ce wanda rai nake hannunsa, ma kharaja min fi hada illa sidqa, ba abin da ya fito daga cikin bakina wannan sai gaskiya ko illa haqqa. Shi sa wurin yake cewa duk cikin sahabbai ba da ke rawaito hadisi sai dai abin da Abdullahi bin Amr as yake rubuta, saboda ya fi shi yana rubuta, ni kuma na rubuta. Na rubuta. Sannan ga sahifa ta Samura Jundub, ya rubuta da hadisai guda 70 a ciki, ya ba wa ɗansa Suleiman ya rubuta. To amma turawa suka bayyana cewa hadisi ba a fara rubuta shi sai bayan shekara 100. Me suke nufi? Ai ko abu ne baka rubuta shi ba in shekara 10 za a manta shi. To zai ce duk traditions na musulunci gaba sai bayan shekara 100 aka rubuta, wanda ma suka rubuta suka haddace sun manta, sai wa'ansu ne suka ɗari riƙe ko ta a samu kuskure a ciki, ta yi ma wasu ba daidai ba ne. Amma wannan kamiyya ha'ila ta hadisai ya aka suka zo, sai ce to kusa mata question mark, wanda ba fara rubuta sai bayan shekara nawa 100 akwai ƙarya a ciki. Haka ma ke sun rubuta sunna gaba ki ɗaya. To da ba dan malama hadisi ta so sun bayyana cewa ai hadisi, rubuta hadisi tun zamanin sallam ake. Sai ce sallam ya hana, ya ce la taktubu anni ghayr alquran, kar ku rubuta wani abu daga garin in ba qur'ani ba. Wa mun kataba anni ghayr alquran falyamhu, duk wanda ya rubuta wani abu ba qur'ani ba ya goge shi. Sahabbai sun fahimta. Wurin su Laraba sun kasance ba dukkan su ne suke rubutu ba, ummiyuna ne, la yaktubuna wa la yaqra'una. Sai dai kuma Allah ba su, they are very talented, they are given with a very strong memory, unique kind of memorization. Hadda suke ta daban, sun ji abu sun haddace, da sun je kasuwa wani ya waƙa sau ɗaya sun haddace. To sun dogo da kwakwalwarsu ta isa, ba sa buƙatar su rubuta. Sun ji magana ɗaya ne. Sannan kusan gane me yasa Annabi sallam ya ce kada a rubuta sunna a lokacin, ya ce dole sunna ya goge. Sun gane kada a samu me interconnectivity ko kuma mingilin ɗin hadisi da Qur'ani. To da an samu bayan nan ya ba larabar ƙauye zo ya ce qala Allah ta'ala mikarrin mifarrin mudbirin muqbilin minin rajulun mudu sakhrin hattahu sayru min ahli. Ya ce Allah ya faɗa, sai kawo baitin waƙa. Wanda wani baya iya bambance tsakanin Qur'ani da magana, tun da ji magana fasaha ce, ya ce Allah ne faɗe ta. Sallam ya ce kada a rubuta sunna, amma da aka gane aka bambance tsakanin Qur'ani da sunna sai ya rubuta. Ya ce a rubuta, ya ce uktubu li Abi Shah. Wani sahabi ba sa ya ce ya Rasulullah, ba na iya riƙe sunnarka, ba na riƙe maganganunka. Ya ce ka taimaka kanka bil yamin, ain ala nafsika bil yamin, wato ka taimaka kanka da hannu. A nuna masa hannu bi ma'ana alkitaba, ka rubuta. Bisa ilimi da wajen an rubuta shi wanda bai zauna ba. To haka wayannan musulmai suke azzalumai, alaihim la'ayin Allah, Allah sai na mu. To haka suka samu damar zagin sahabbai, wa an yajra'u ala ramihim bil kadhib, suka samu jarumtakar jiban sahabbai da ƙarya, wa tala'u fi dinillah, wai sahabbai suna wasa da addinin Allah. Kaji azzalumai. Musanidina ila maftarahu an-Nazzam, suka dogara da abin da Nazzam ya faɗa suka dora wa amsal da makamantansa. Wa qad tabi'a al-mustashriqina fi hada ba'd al-kuttab al-muslimin, sai kasance an samu daga cikin wasu marubuta daga cikin musulmi sun bar ra'ayin mustashriqai. Da duk mutumin da ya zo yana cewa a Sahih Bukhari akwai matsala, ra'ayin mustashriqai ke. Duk mutumin da ya cuna hancin sayyidina Abu Hurairah ko Anas bin Malik, ko ya ce an yi annabi ƙarya, ko an yi kaza, an yi kaza, to duk ra'ayin mustashriqai ke. Sakamako na biyu wanda wannan rigima ta Mu'tazila ta haifar shine lamma ashra'at Al-khusumatu bayna ahli al-hadith wa ahli al-i'tizal, lokacin da husuma da rikici ya faɗaɗa tsakanin ahli hadisi da kuma ahli al-i'tizal, jaraha al-muhaddithuna kull man qala bi khalq al-Qur'an. Sai ku masu ilimin hadisi suka fara jara, suna soka duk mutumin da ya ce Qur'an makhluq, suka soke shi, suka ce wannan mubtadi'i ne, mu'tazili ne. Ana nan, ana nan, wajen da zalika ba'd al-mughalin, sai aka samu kuma wa'anda suke wucewa da iri daga cikin malaman hadisin kuma kasu suke da gaskiya, amma kuma aka samu wanda suka wuce gwa da iri wajen yin hukunci. Ila an yajraha kathira min ashabi Abi Hanifa, sai suka bibi ashabu Abi Hanifa suka daga soka su, saboda shi Abu Hanifa yana amfani da ra'ayi. Ga hujjarsa yadda mu karanta a cikin littafin suna makanatuwa, yana da amfani, yana dogaro da ra'ayi, amma ra'ayi wanda ke musanad bil kitabi was sunna. Sai suka aibata su. Shi kuma malamin hadisi idan ya jarraha mutum ba a karɓar sa hadisi, bi hujjati annahum yaquluna bil ra'yi, saboda suna faɗan magana da ra'ayi. Wala dhanba lahum, ba su zunubi, illa anna madhhab Abi Hanifa, sai dai dan madhhab Abi Hanifa kana madhhab khusumihim al-Mu'tazila. Saboda matsalar sai kasance su Mu'tazilawa mazhabar su ta mece ce? Mazhabar Abu Hanifa. Saboda mazhabar Mu'tazila suna amfani da me? Falsafa da ilmul kalam da tunani da ra'ayi, sai suka ɗauki ra'ayin Abi Hanifa, ra'ayin sai ya dace da irin nasu. Idan mu koma ana ce ma'a hada wa zaka, tare da wannan da wancan, tujadu nususun fi kutubil Mu'tazila tadullu ala qabuli khabar al-ahad. Yace akwai nasoshi a cikin littafin Mu'tazila wanda suke nuna cewa lallai su Mu'tazila suna karɓar khabar al-ahad walau bi shurut, ko da sharadai. Wa awrada Abu al-Hasan Muhammad ibn Ali al-Mu'tazili al-Basri al-mutawaffa sanata 36 wa 400 lil-hijra. Wannan bawan Allah ya kawo a cikin tafinsa fi kitabi al-Mu'tamad fi usul al-fiqh, wato al-Mu'tamad abun dogaro a ilmin usul fiqh, abwaban ya kawo babu buka tadullu ala dhalika, wanda suke nuna bisa wannan. Mathalan, ana ce misali, ya ce bab fi anna khabar al-wahidi la yaqtadi al-ilm. Yace babban da yake magana akan khabar din mutum ɗaya baya tabbatar da ilimi. Dan in ka duba footnote na 36, mala ce raja ka duba al-Mu'tamad fi usul al-fiqh la Abi al-Hasan li Abi al-Husayn al-Mu'tazili, mujallad shafi na 566, ya ce tab'atu Muhammad Ubaidillah bi Dimashq sanata 65 wa 900 wa alf al-milad. Littafin da aka buga shi a Dimashq, ƙasar Suriya kenan, Syria, 1965 miladi. Yace babi fi ma yuqbalu fi khabar wahid, babin da inda ake za a kawo misali inda ake karɓar khabar wahid, wa ma la yuqbalu fi, da kuma wanda ba a karɓa. Shi ma ka duba, ya ce mujallad shafi na 570. Yace babu fi jawazi wurud at-ta'abbud bi akhbar al-ahad. Yace babin da yake nuna cewa ya halatta mutum ya bauta wa Allah da khabar na ahad. Footnote na 38 yake faɗa, ka duba wato mazdar an-nafsu wanda ya gabata, mazdar nafsuhu, mujallad shafi na 573. Yace babu fi ta'abbudi bi khabar al-ahad, babu da yake magana akan bauta wa Allah da khabar al-ahad. Footnote na 39, ya ce mazdarin da ya gabata, mujallad shafi na 583, ya ce wa ziyadat al-mu'tamad, da kuma ƙari da aka yi akan wannan littafi al-Mu'tamad fi usul fiqh la bin Husayn aidan, mujallad biyu shafi na 1026, tsawon bugu ne. Yace babu dalala ala sihhati al-qawl bil ijma'. Su a suke faɗa wannan Mu'tazilawa. Yace babin da yake magana akan ingancin amfani da ijma'i. Footnote na 40, ce ka duba ziyadat al-Mu'tamad, mujallad na biyu shafi na 1019. Yace babu fi bayani wuqu'il ilm bil akhbar, babin da yake magana cewa lalle ilimi ya tabbatuwa da labarai. Footnote na 41, ya ce ka duba al-Mu'tamad mujallad na biyu shafi na 551 da kuma ziyadatuhu, ɗaya littafin kenan, mujallad shafi na 1025. Na ƙarshe ya ce ba shurut wuqu'il ilm bil khabar al-mutawatir, babin da yake bayani akan sharadai na tabbatuwar ilimi da khabar wanda yake mutawatiri ne. Footnote na 42, ya ce ka duba mazarin da ya gabata, mujalladi na biyu shafi na 558 da kuma ziyadatu, mujalladi na biyu shafi na 1025 ya kawo wannan.
Cewa a cikin Mu'tazila akwai da suka yarda da khabar wahid da kuma mutawatir da ijma'i, amma an samu a cikin su akwai wanda ba su yarda ba. To bai kamata a musu kuɗin gora ba, dan ɗaya ya laifi duk a shafa musu kashin awakai a ce tafiyar su da kullum. A dinga adalci, a dinga insafi. Malam sai ka magana Dr. Azumi ya ce ba da ma zakara ba'd hadhihi nusus min kutub al-mu'tazila, sai ce hadhihi an-nuqul, wa'annan bayanai da aka nakalto, aka kwafo su, aka sanya, tu'tina, suna ba mu fikratan wadiha, fikira, bayani a bayyane, an madhhab al-mu'tazila, game da madhhaba ta mu'tazila, bi annahum kanu ya'khuduna bil ahadith an-nabawiyya, cewa lalle mu'tazila suna karɓar hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma nuqila an an-nadham, amma abin da aka nakalto daga nadham, fa huwa muttarib, shi kansa nadham ne yana girgidi, yana kaiwa yana dawowa, yana faɗa yana inkari, sai ya ce bai da kiyasi ba, ko sai ya ce ya da shi, bai da ijma'i ba, sai kuma ya tsaya da ijma'i a kansa, bai tabbatar da kansa ba. Kuma sannan muttarib ne a cikin tarafai da dama a cikin maganarsa. Wa in thabata anhu raddu sunna, duk da cewa an samu bayan cikakke ya kore da sunna, bai da sunna, to fa yakunu mazhabu, to haka ne mazhabar sa shi nan za mu shi kadai, ba dukkan mu'tazila ba. Yace wa huwa fi dhalika la yumathilu jumhur mu'tazila, shi kuma shi kadai nazam bai zama wanda yake wakiltar mu'tazila ga baki ɗaya ba. Yace wallazi namilu ilai, shi doktor Azumi ke cewa amma mu ra'ayin da muke karkatuwa zuwa gare shi ba da hadhihi shawahid, bacin wa'annan misalai da aka kawo, annal mu'tazila kanu ma'a jumhur al'umma, cewa mu'tazila sun kasance tare da jumhurin musulmi gaba ki da ahli sunna fil akhdh bil ahadith nabawiyya, wajen ɗaukar hadisan maki sallallahu alaihi wasallam. Wa rubbama ta'anu fi sihhati ba'd al ahadith, ta yi ka same su wasu sun suka akan ingancin wani hadisi, inda ma wajaduha taqifu fi sabili nazariyatihim, saboda sun ga wannan hadisi ta tsaya ta yi musu cikas wajen wato ra'ayinsu da suke gani da tunaninsu. Lakinnahu lam yakun min madhhabihim radd al ahadith jumlatan, sai dai baya cikin wato mazhabar mu'tazila gaba gida su watsar da hadisan ma'aikin sallam gaba gida. Wannan batu duba footnote na 43, yake dirasat fil hadith an-nabawiyya, shafi na 24 zuwa 25. Sai malai sai ke cewa khabarul wahid wa mawqif al mutaakhirin minhu, hadisin da mutum da ya rawaito, kamar hadisin innamal a'malu binniyat, hadisi ne farkon sa wanda yake wato min akhbar ahad ne, sai na Umar ne faɗe shi akan minbari, ba jin sahabi ya kawo shi. Haka tabi'in da ya rawaito daga bayansa, tabi'in da ya rawaito daga wurinsa, sai da wurin Sa'id al-Ansari hadisin ya bazu. To haka wannan za a ce innamal a'malu bi hadith al-ahad, amma kowa yana amfani da shi. Za ka sanya shi a cikin aqida, innamal a'malu binniyat, ya taba aqida, ya taba ikhlasi. Duk abu sai sa malaman mu ma na fiqh duk ta ba su Bismillahir rahmanir innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, ta shiga. Ba sa rubutun sa innamal a'malu binniyat, amma khabarul ahad. Sai ce to za mu ji wannan ra'ayi game da wasu malaman da suka zo mutaakhirina, akwai mutaqaddimina wanda suka gabata, to mutaakhirin wanda suka zo a zamanin mu. Yace arafna mimma mada, ya ce mun san daga cikin abin da ya gabata, annal firqa allati nasha'at ba'da wuqu'i al-fitna fil umma, cewa firaq jam'u firqa, kungiyoyi da suka bayyana bacin wannan fitina ta afku a wannan al'umma, fitina kashe sayyidina Uthman, ma'a ta'addudiha, duk da yawanta, wata shaqubiha, da bazuwarta, lam tunkir ahadith bi kulliha, ba su inkarin hadisan Annabi sallama gabaki ɗayansa, bal kana inkaruha lil hadith juz'iyyan, yadda ya kasance suna inkari game da Annabi sallam na wani ɓangare. Masalan, ya ce misali al-khawarij. Al-khawarij me suka yi? Yace an karu ahadith al-warida fi fadail ahli bayt. Su khawarij ba su da ahli bayt, ba su da ahli bayt, ba su da ba, sai inkarin su. Wal mu'tazila, su mu'tazila me suka yi? Yace nadat ila inkar al-ahadith al-warida fi sifati Allah azza wa jalla. Su mu'tazila sai suka shiga cikin aqida, duk hadisin da ya zo da siffar Ubangiji suka inkara su, ba ba. Siffar Ubangiji wanda su a tunaninsu ta yi kama ta ɗan adam, sai suka canza ta, suka watsar da su. Wa shi'a, to haka suma shi'a tabannat inkar al-ahadith al-warida, sai suka ɗauki ra'ayin kore hadisan da suka zo fi manaqibus sahaba, wajen faɗin falalan sahabbai radiyallahu anhum ajma'in, sai kaɗan daga ciki ko 14.
Ko kuma bakwai ko kuma uku kada suka yadda da su. Wace amma al-ahadith warida fil abwab al-ukhra, amma cikin hadisan da suka zo a cikin babuka, babun furu na sallah, na tsarki, da azumi, da aikin haji da makamantansu, fa kanu yastadilluna biha, suna kafa hujja da su fil far'iyyat, shine furu, abin da shafi wato mu'amala, da shafi ibada. Hatta ja'a mutakallimu al-mu'tazila, har sai da aka samu masu ilimin falsafa sosai tsogoro a cikin mu'tazila, fa qalu, sai suka ce ma lam yaqbaluhu as-sabiquna fi khabar al-wahid, kaga abin da magabatan mu ba su karɓa na daga khabar al-wahid, hadisi da mutum da ya rawaito ko biyu ko uku, yu'akidu al-imam Ibn Hazm bi qawli, shine abin da Ibn Hazm yake faɗa. Me yake faɗa? Zai mana shafi akan wannan magana. Yace wa aidan, ya ce kuma fa inna jami'a ahli al-islam, kaga dukkanin musulmi gabaki ɗaya, kanu ala qabul khabar al-wahidi, sun kasance a bisa karɓar hadisin da mutum ɗaya ko biyu ko uku suka rawaito, athiqa, amma ya kasance thiqa ne, rawun thiqa ne, shi kadai rawaito, amma thiqa ne yardajje daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Yajri ala dhalika kullu firqatin fi ilmiha ka ahli sunna. Irin wannan batu yake wakana a cikin dukkan wata firqa, wata ƙungiya da ta zo take amfani da ilimin sa kamar yadda ahli sunna suke amfani da shi. Daga cikin ya ce wal khawarij wal shi'atu wal qadariyya, hatta hadatha mutakallimul mu'tazila, har sai da ya kasance an samu masu ilimin falsafa, masu ilimin kalam a cikin mu'tazila ba'da al-ma'a. Lafazin ma'a dari kenan, ana cewa mi'a, ana cewa ma'a, to shi sai mana ma'a a nan yadda rubuta al-ma'a wato dari, ya rawaito shi a wajen Laraba suna faɗa tun zaman jahiliya, da kuma mi'a shi ma ana faɗa shi. A wasu malaman namu sai ganin ma'a din shine asali, shi fi dacewa. To wa'annan masu ilimin falsafa, masu ilimin kalam da cikin mu'tazila, ya ce bayan shekara 100 na hijira min at-tarikh fa khalafu al-ijma' fi dhalik, sai suka saba ijma'i, suka saba ijma'in musulmi. Wannan ka duba footnote na 44, ka duba al-ihkam ibn Hazm, mujallad shafi na 102, tab'atu Ahmad Shakir. Yace faqad wasalat shadaya hadha al-hujum al-i'tizali al-hadith, haqiqa tartsatsin fitina da kai hari wanda mu'tazila suke yi, wanda yake kan hadisi, ya ce ya bazu, ya zo wajen wa atba' al-madahib al-fiqhiyyati, wajen mabiya mazhabobi na fiqh, Allahumma illa al-hanabila. Yace sai kawai Hanabila ne ba su fada ciki. Duk wata mazhaba in ka ɗauke ta, in ka ɗauki Hanafiya, za ka same su akwai mu'tazila a ciki, za ka same su suna tawilin sifofin Ubangiji. In ka ɗauki Shafi'iya, sun haka same su da irin wannan matsalar, akwai mu'tazila a ciki da asha'ira, suna tawilin sifofin Ubangiji. In ka ɗauki Malikiya tamu, da ni ban taɓa ganin ma ba malikin da yake mun suna da tsakariya ba, suna da awa ne da bakin su, su wannan Ahlus sunna ne, amma a faɗa ne, a aikace ba su da alaƙa da Ahlus sunna. A sha'irawansu ba su da alaƙa da Ahlus sunna, kawai suna faɗa ne. Saboda ka aƙidarsu in suka zo siffofin Ubangiji a cikin hadisi tawili suke musu. Kawai mazhabar da ta tsallake Allahumma ita ce Hanabila, saboda hadisi ya bi musu wato katutu a cikin lamarinsu. Yasa wasu malamai suke gani wato su wannan a'immatul arba guda huɗu fuqaha, guda ɗaya muhaddisi ne, malamin hadisi. Abu Hanifa da Malik da Shafi'i in fiqh ne, amma Imam Ahmad ba fiqhi ba ne, suna ganin malamin hadisi. Yace wa kadhalika al-qadi Isa ibn Aban, yake cewa illa al-Hanabila wa al-hadith, malaman hadisi. Wa ja'a Bishr al-Muraisi, sai ga Bishr al-Muraisi wanda ya kawo canji shi ma, mutawaffa sanat 218 ba'da al-hijra, wa kana fi al-fiqh al-madhhab al-hanafi. Shi wannan Bishr al-Muraisi din ba Hanafi ne ko Mu'tazili. Wa kadhalika al-qadi Isa ibn Aban al-mutawaffa sanat 221 ba'da al-hijra wa ghayruhum, da makamantansu, duk suna bin wannan ra'ayi kuma in mazhaba ne. Yace fa bada'u yanzuruna ila al-khabar al-wahid, ila khabar al-wahid bi'aini ash-shubha, sai kan ne suna kallon khabar wahid da ido wanda yake akwai shubha a cikin sa, na zato, na zargi, na kawo matsala. Zuciyar mutum ba safiya ba, zuciyarsu ba abu da take ba, ba haske gare ta ba, sai su ɗauki, sai su karanta abu da rashin yadda, sai su jefa masa rashin yadda. Kamar da zaka ji an ce wane ai wane baya da kirki, Ce haka ne ko ai ko ƙwarai da gaske, kai ban ga maka rashin kirki ba, kai ba a gaban ka aka yi ba, amma da yake zuciyar mutum ta fi son a aibanta abu, a ɓata mutum, a ci mutuncinsa, sai ya ɗauka. Idza shari'a tana ya ayyuhal ladina amanu ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a bincika. To mutane da ba sa bincikawa, kawai da an gaya masa magana sai ya ɗauka, sai ya ɗaurara. To zuciyarsa akwai shubuha, zuciyarsa akwai rashin yadda, akwai makirci, akwai hasada, akwai kiyayya. To sai daga sun samu khabar wahid, sai su masa wannan kallon, sai su buga da shi. Wa amma riwayatu man lam yu'raf bil fiqh, amma riwayar wanda ba a san shi da ilimin fiqh ba, walakinahu ma'rufun bil adalati wad dabt, dai an san shi da shi adali ne, kuma bil dabt ya iya hadda, ko kuma ya rubuta hadisansa. Saboda ad-dabtu dabtan, dabtu sadri wa dabtu kitab, haka malamai suka ce. Ad-dabt kiyayewa, kiyayewa na ilimi gida biyu ne: in ma ka kiyaye da kirjinka, bi ma'ana ka haddace tsaf, ko kuma ka samu takardu ka rubuta, daga an tambaye ka buɗe takardar, in ko za ka yi mata da shi ka buɗe littafi ka karanta musu, in koma gida ka aje kayan kaga ka haddace, to da akwai littafi ka kiyaye shi. A ganin su mithla Abi Huraira, wai shine ba a san shi da fiqh ba, wa Anas ibn Malik ba san da fiqh ba. Suka ce fa in wafaqa qiyasa umila bi, idan suka yi hadisi Abu Huraira ko Anas, hadisin ya dace da qiyasi, sai aiki da shi. Wa in khalafahu, in hadisin suka rawaito ya saba wa qiyasi, lam yutrak illa bi darura, ba za a bashi sai darura. Haka wannan tsangwama ce da kawo sharadin da ma anzalna bi sultan, doka ce wanda Allah bai saukar da ita ba. Ba inda aka ce sai mutum mai fikihu ne za a karɓa hadisi a wajensa. Asali ce bal faliballu shahid min kullu ghaib, ya ce wanda ya ji ya halarci karatun ya sadar da shi zuwa ga wanda bai ji ba. Yace rubba hamilun laysa bi faqih, ya ce ta mai fahimtar ilimin ba faqihi ba ne. Wa rubba hamilun ila man huwa afqahu min, ta yi wanda zai ɗauki ilimin ya kai wanda ya fi shi fahimtar hadisi, amma shi bai fahimta sosai. Daga babu inda aka ce a shari'a cewa wanda zai kama hadisi sai wanda ya fahimci fiqh. Kuma haka yin determine ya ka kiyaye, ka iyakance, ka gane wani shine ya san fiqh, wani bai sani ba. Ba za a yi ganewa ba. Dole za a zo a nan ya sani, nan bai sani ba. Har ba ce masa in totality gaba ki bai san kuma ba. Ba zan yi ba. To amma da ke so ki aibanta a hana amfani da sunna, sai a riƙe wayannan sharadai a faɗe su. A footnote na 45 yake cewa ka duba Usul Albazdawi ala hashiyati Kashf al-Asrar, mujallad shafi na 377 zuwa 83, tab'atu Beirut a shekara ta 1974 miladiya. Yace hadhihi fikratu, wannan tunani, lam talqa rawajan, wannan tunanin da wannan fikira cewa ba a karɓar hadisi sai mutumin da yake da fikihu, ya ce bai samu karɓuwa ba dadal mutaqaddimina, a wajen magabata na ƙwarai, na daga sahabbai da tabi'a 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 ne alfuqa, daga cikin malamai masu fiqh. Li ajli hada, saboda haka ne qala al-qadi Abdul Aziz al-Bukhari shari Usul al-Bazzawi. Shi wannan al-qadi Abdul Aziz al-Bukhari shine wanda ya sharhi ga wannan littafi Usul al-Bazzawi, yake cewa inna sharta fiqh rawi, a shar'anta sai rawiya da fiqh, li taqdim al-hadith, wajen gabatar da hadisi, alal qiyas, akan qiyasi, ya ce mazhabu Isa ibn Aban faqat, ya ce mazhaba ce da ra'ayi na Isa dan Aban shi kadai kansa. Wa dhahaba ilayhi al-qadi Abu Zaid ad-Dabusi aidan, sai kuma daga baya qadi Abu Zaid ad-Dabusi ya ra'ayi. Wa kharraju hadith al-Musarra, suka fitar da hadisin Musarra, wa hadith al-Araya, da hadisin Araya, ala hadith al-usul, bisa wannan hadisin Musarra. Wannan hadisin Musarra hadisin Abi Hurairah ne. Asalin yake cewa man ishtara shatan, duk mutumin da mece ce musarra, wato shine mutum ya sayi raƙumi ko akuya ko tunkiya, suna da nono tare da su, akwai madararsu a jikinsu. Yake cewa duk mutumin da ya sayi akuya wacce take tana da nono, to falin qalib biha, ya tafi da ita. Ka so akuya nan tana da nono da mutum ya kai ta gida, fal yahlibha, sai ka tatsa nonon nan. Fa in radiya Idan ka yarda da wannan nonon da ka tatso nono ne ingantacce mai kyau, sai ka riƙe ta. Idan ko ba haka ba, ka mayar wa mai ita amma da sa'i na dabino. Ka siyo abu a wajen mutum, ka kai shi gida, ka tatso nono, sai ko kamar ka ce ka fasa, bisa suna ce to kamar masa amma da sa'i na dabino. Sai zai ce me alaƙar dabino da wannan ciniki? Kaji bai dace da kiyasi. Wannan fa an kawo shi ne, Rasulullah ya kawo wannan hadisi ne, hadisin Nabi Sharif, dan a kare mutumin da zai sai wani abu kada a cuce shi. Akwai lokacin da zaka sai nonon babu shi, wannan akwai nono, akwai madara, akwai kana zuwa zai ɗaya ya kare. Kaga an sanar maka da shi. Kamar yadda ake sayan dabbobi lokacin sallah, ka ganta ta kumbura ta kun kun kun, ka taba hantsar, masha Allah akwai mai, akwai, kana zuwa gida kwana biyu ta motsi. Ya halatta kamar masa, wallahi. Kamar masa ya ba kuɗin ka, ka bashi sa'i na dabino. Sai suka ce wannan hadisi ba shi amfani da shi. Haka hadisin araya, shi ma suka watsar da shi, shi ma ciniki ne irin wannan. Mutum ba shi da kuɗin rutab. Mai rutab wato dabino da kake a jikin kwansansa, a jikin bishiyar dabino, ya nika ya nuna, kana taɓa shi ya ji danko na zaki. Da kuma tambar dabino wanda yake ya bushe, ya daɗe ta ma shekara 2. To sai a wani cinikayya. Wanda ba ya da kuɗin sayan wannan sai ba da tsohon dabino ko kwano 2, sai a bashi sabo. Shina sallar yake cewa game da wannan hadisi a kanta, yake cewa inda ta zo a cewa rakasa sallam fil araya an tuba bi kharsiha kailan. Sallam ya ba da Talkhis, ruksa, rangwame, cewa in za a sai wannan dabinan a kwansansa a siye shi ne bi kharsiha, ba aslihi, da asalinsa, asalin bishiyar za a siya. Saboda dabinan da ƙasa kake kallo shi, baka je sama ba. Ta yi a bayan duk ya nuna, sai ka je tsakiya kai shi duk a bushe, ko tsuntsaye sun lalata shi. Waye hasara? Kai da ka saya, kai hasara. To sallam ya kawo wannan ne rangwame, tahrimu bai'ir rutab ala ru'us an-nakhl, dan a haramta wato sayan dabino irin wannan wanda yake wato akan jikin bishiyar dabino bi tamr mujaffaf, dan me? Dan a kawo sauƙi ga masu saye. Sai kasance ya ce kailan, kilo, sai an gwada shi, sai auna shi bi shuruɗin muhaddada, da wasu sharaɗai wanda yake shari'a ta tabbatar da dafi alharaj, dan a cire maka damuwa daga baya. Ka ba da dabinanka bushashe kilo 2 da kuma sabo, ka yi hasara, sai ka samu sabon dabinan rutab ɗin bai kai inda kake so ba. Ba salam sai ba da rangwame a ba da dabino guda biyu, kilo guda 2, don a samu sauƙi a cikin wannan. Su ba sai da wannan ra'ayi. Akan me za ka ba da guda biyu akan bishiyar dabino gaba gida? Wannan ka zo footnote na 46, Kashf al-Asrar, mujallad shafi na 377 zuwa shafi na 391. طيب, lokaci yayi?
Na'am.
Na'am. Ko dai mu karasa, aka wata mu karasa ko? Kace kullama ta'akhkhara zaman, duk lokacin da zamani ya sake matsawa, wato ya kasance ya nisata, ba da al-mutaakhiruna, sai wanda suka zo a ƙarshen zamani, yaqbaluna kalam al-qadi Isa ibn Aban, sai su fara karɓar ra'ayin Qadi Isa ibn Aban, shine wanda fara magana cewa lallai sai an samu rawi mai fiqh. Wala shakka annahu bi hada futiha babun sirri bi inkar al-amal bi khabar al-wahid. Yace tabbas babu shakka akan cewa wannan shine ya jawo babi na sirri ko ba ta sirri wacce ta zama kai inkarin khabar al-wahid wa inkarin al-ahadith allati lam turwa aw lam tarwi, lam turwa an arwat al-fuqaha, da kuma hadisan da ba a rawaito su daga wajen masu rawaitowa masu ilimin fiqh, ya kamata da su. Hatta wasal amru ila an kharajat al-usul wal furu' ala madhhab al-qadi Isa ibn Aban, har sai da ya kasance an zo wani zamani inda ana fitar da mazhaba ta usul da furu'a da mazhab da mas'ala ta usul da furu'a a bisa mazhabar wannan qadi Isa ibn Aban ladal mutaakhirin min Hanafiyya. Suka sharanta rawi lallai rawi sanan faqihi za ka karɓi hadisin sa. Wa awwalat al ahadith as-sahiha, suka yi tawili akan hadisai ingantattu fi ba'd al mawadi, a wasu gurare, ta'wilatan ba'idatan an maqsud, Fassara wacce take nesa ga barin hakika. Yace wal madhhabu sahih, madhhaba ta ingantacciya a wannan matsala fi khabar wahid, akan rawaito hadisi mutum ɗaya, huwa alladhi ikhtarahu jumhur ahli sunna, shine abin da ahli sunna jumhurin suka yadda, suka amfani da shi wajen aiki. Wa ma dhaba ilayhi al-qadi Isa ibn Aban, amma abin da mazhabar ko ra'ayin Qadi Isa ibn Aban ya ɗauka, wa man tabi'a da wanda bi shi min mutaakhirin Hanafiya, da suka zo daga baya cikin mazhabar Hanafiya, yake cewa tafuhu min ra'ihatul i'tizal. In ka bibi wannan ra'ayi za ka ji ƙanshin ra'ayin mu'tazila ko mu'tazilanci a ciki. Wa amma wajhatun nazar al-muhaddithin, amma ra'ayin malamai, malaman hadisi, fi khabar ahad, akan hadisi wanda ke mutum ne rawaito shi ko biyu ko uku, fa takhtalifu an wajhati akabir al-hanafiyya, ya bambanta ga ra'ayin wasu manya-manyan malaman wato Hanafiya, wal mutaqaddimiha, da wanda suke manya-manyan sabu Abi Hanifa na farko farko, aidan ba'd al-ikhtilaf, ba'd wani sabayin da aka samu. A ƙasa footnote na 47, wanda aka za mu tsaya, yake cewa raji mabhath, ka duba bincike na littafi Khabar al-Wahid wa Tashkiku fi, sunan littafin kenan. Bincike aka yi Khabar al-Wahid, hadisin da mutum da ya ko biyu ko uku suka rawaito, wa tashkiku fi, da kuma inda suka sa shakka a kansa. Fi kitab, a cikin littafin Mawqif al-Jama'a al-Islamiyya min al-Hadith, ra'ayin wato jama'a ta musulmi ko jama'a musulmi akan ra'ayin hadisi, da Muhammad Ismail as-Salafi. Fa'ida mana ce ga fa'ida: laqad dafa'a an khabar al-wahid Imam Shafi. Cikin waɗanda suka kare khabar al-wahid a cikin magabatan mu aslaf, ya ce akwai Imam Shafi'i a cikin tafinsa Risala, da Imam Bukhari a cikin sahihinsa, da Ibn Hazm a cikin Ihkam, wannan makaranta Ihkam Ibn Hazm, da Imam Shatibi a cikin Muwafaqat, wa Ibn Qayyim a cikin As-Sawa'iq al-Mursala, wa ghairihim, da makamantansu min ulama al-mutaqaddimin fi kutubihim. A cikin salafawa sun yi kawo gudunmawa sosai wajen kare khabar wahid. Wa ajada min mutaakhirina hadha al-mawdu. Sannan an samu wani suka zo da baya bayan nan, wasu sun rasu da dama, sun rasu, amma ko 'yan zamanin mu ne. Daga cikin su akwai Dr. Sibai fi Sunna Makanata fi Tashri' Islami, wanda makaranta wannan magana tasa, wa Sheikh Abdulaziz ibn Rashid a cikin tafinsa Raddu Shubuhat al-Ilhad an Ahadith al-Ahad. Yace Raddu Shubuhat al-Ilhad, kawar da shubuhohi na makirci bandararru akan hadisai ahad, akan hadisai wanda suke ɗaya, wanda suka zo rawi ɗaya ne rawaito ko biyu ko uku. Haka Allamatu Muhammad Nasir Albani rahimahullah al-jami' a cikin littafinsa Hujjatu Khabar al-Ahad, littafi ne yayi hujjar khabar al-ahad an ahadith al-ahad, game da hadith al-ahad. Sannan ya ce kuma akwai Dr. Umar al-Ashqar, ya littafinsa Aslul I'tiqad, shi ma ya kare wato khabar al-ahad. Wal Ustaz Salim al-Bahnasawi fi Sunnat al-Muftara, wato as-Sunnat al-Muftara alaiha, sunnar da aka yi mata ƙage, wa ghairu da wasu min al-kuttabi, da cikin marubuta al-mu'asirin su a zamani, al-muhaqqiqin, masu rubutu na hakika, fa jazahumullahu khairan, Allah ya saka masa alkhairi. Wannan shine abin da malam ya faɗa, Allah ya saka masa alkhairi shi ma game da suwa mu'tazila da ra'ayin mu'tazila, ai musu adalci, ba dukkanin su ne za musu kuɗin goro ba a ce suna kin sunan maki a sama, sai dai akwai masu ki, akwai da kuma ba su ki. Insha Allah idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga as-sunnatu wa munkiruha hadithan na zamanin shi marubucin littafin, za a ce tun daga 1980 kenan zuwa yanzu, ko ya ɗan daga sama kaɗan, za mu ji suna mutane, wasu mun san su, wasu mun karanta su, wasu manya-manyan malamai wani suka taimaka wajen wayar da kai na musulmi wajen kare addini da kuma kishin addini a duniyar musulunci, ƙasar Indiya da ƙasar Larabawa. Za mu ji ra'ayinsu game da sunna da kuma ba su amsa kai insha Allah. Za mu tsaya nan, inda akwai tambaya da ko biyu sai.